Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu ta Hasken Alkhairi TV, wanda muke kawo muku Hausa Novels. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya, wanda muna cikin littafin nan ne mai suna Naila 'Yar Baiwa, wallafar Mimskin, wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda sarauniyar tsafi ke murnar cewa za a kawo musu Naila cikin tsafinsu. Sannan kuma Aisha ma haka take farin ciki akan cewa sarauniyar tsafinsu za ta je da kanta dangane ma idanta game da abin da ke hana su ko kuma yake tsorata Naila bayan su. A can ɓangaren Nib kuma ya yi nasarar kisin Naila, wanda hakan ya sa da ta rufe ido take tunawa abin yana dawo mata. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin wannan daddaɗan labarin na Naila 'Yar Baiwa. Yau da mura na tashi sosai, amma haka na shirya school. Bayan mun kammala ne muka yi break. Fitowa muka yi muka tarar da yayan Nib gun mota. Sun kui da kaina na yi tuna abin da ya faru tsakanin mu jiya. "Bro, kai zaka kai mu kenan?" Tsaki ya ja yana kallon mu. "In ba ni bane zaki ganni ne a nan? Wai ina Musa direba ne?" Ya ƙara yin tsaki. Ya ɗan biki motar. "Ina kwana?" "Lafiya," ya amsa mata. Ta shiga. Tsayawa na yi a gun kamar dutse, kaina a ƙasa. Ban san ya shiga motar ba. Na ji kawai ya ma mota key. Da sauri na ɗago muka four eyes da shi. Nan take na ji gabana ya faɗi, don wannan eyes ɗin nashi ba komai cike sai tsana, wanda wannan zuwan ban gani cikinsu ba sai yau. "Bro, please ka tsaya ta shiga mana," na ji ya Nafi na mai magana. Wucewa na yi saɗaf-saɗaf na je zan shiga baya, wani tsawa ya daka min wanda na jima ban ji ta hakan ba. "Ke, uban waye direba ɗinki?" Jikina na rawa na sake hannun ƙofar na je na shiga gaban. "Haba bro, yau me ke damun ka ne haka? Naga kamar haushin mu kake ji yau ɗin nan, waye taɓa ma?" Will you just shut up, Nafi? Hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru, ba wanda ya ce ma kowa komi har muka sauke ya Nafi inda muka yi sallama da ita. Gabana ne ya ci gaba da faɗuwa saboda gudun da yake shararawa a titin har muka kai gate ɗin shiga school ɗinmu ya yi fakin ɗin motarsa. A hankali na kai hannu zan buɗe na fita. "Don't," ya faɗa tare da ɗaura kansa kan sitiyari. A ɗan tsorace na saci kallonsa, idonsa a rufe suke yayin da ɗaya hannunsa ke kan ƙirjinsa kamar wanda ke sauke ajiyar zuciya. Mun kai kusan minti 10 ina ji aka kaɗa mana assembly. "You can go," ya faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya. Kallonsa ne ina tunanin kamar he is sick don yadda ya yi maganar. Fita ne tare da mishi bye bye, amma ko saurara ta bai yi ba, ya ja mota ya bar gun. Haka na shiga school kamar yadda na saba. Gida ya koma cike da damuwa zuciyar shi, yana shiga ya ga mota alamun suna da baƙi a gidan. "Who could it be this early morning?" Tsaki ya ja ya shiga cikin gidan, direct part ɗin su Momi ya wuce don ba ta key ɗin motar Daddy. Wata haɗaɗɗiyar budurwa ce zaune kan kujerar falon, ita ba fara ba, ita kuma ba za a kira ta da baƙa ba. Kallonta ya tsaya yana nazarin inda ya santa duk da baya iya ganin fuskarta. Rabin ƙirjinta buɗe yake zuwa kafaɗinta saboda yanayin ɗinkin tana dukiyar fulaninta, masha Allah kana iya gani. Daga nan Nib da sauri ya ɗauke idanun shi daga kallon budurwar wacce ta yi tsalle ta tashi jin Momi ta ambaci sunan shi. Murmushi ta tana kallon Nib da ke tsaye gu ɗaya yana kallon Momi. "Hi Nib," ta faɗa sanda ta ƙaraso gaban shi tare da miƙa mishi hannu. Bai miƙa mata nashi ba, a dake ya ce, "Salamu alaiki." Hakan ya sa budurwar sosa kanta alamun jin kunya. "Nib, kar dai ka ce mun baka gane Fadila ba." "No, Aunty Faɗi." Dan kallanta Momi ta yi cike da takaici. Nib kuwa tuni ya gano ta, hakan ya sa ya yi murmushi a ran shi. Yana kallonta ya kalla Momi. "You mean she?" "Yes, your cousin, yarinya antinka da ke NDC, ka gane ta yanzu?" Sake kallon ta Nib ya yi, tabbas ita ce wannan ‘yar iyayen da ba zai manta halinta, wanda dalilin haka ya sa ya daina zuwa gidansu, gashi kuma tana son zama masa matsala a rayuwar shi. A wannan karon cike da jin haushinta ya kalle ta ya ba Momi key ɗin wacce ke kallon yanayinsa har suka daina ganinsa. Taɓe fuska Faɗi ta yi tana kallon Momi. "Aunty, are you sure Nib like me?" "Yes, Fadila na, I'm sure your cousin like you a lot."
Kawai shi yanayinsa ne, sai haƙuri, amma keep trying, it won't take long, kinji. Murmushi Faɗi ta yi tana kallon momin Nib, tana nodding head ɗinta, tana ciza 'yan lips ɗinta. Ta bi saitin inda ya bi da idanuwanta. Momi kuwa juyawa ta idan ƙarasa abin da take. Zama Faɗi ta yi, "Nib, tun muna yara nake matuƙar son ka, wanda tabbas ba zan taɓa yarda ka so wata bayan ni ba. I will do anything just to have you, Nib. I'm here to get you by all means. I don't care about what may come." Murmushi ta yi ta tashi ta bi hanyar da Nib ɗin ya bi, wanda ta san nan zai sada ta da part ɗinsu. Kwanciya ya yi kan kujera tare da rufe idanuwansa. A wannan lokacin ba abin da idanunsa ke gani sai Naila. Yana tuna abubuwa da dama kanta wanda suke sa shi farin ciki a koda yaushe. Tuna abin da ya faru tsakaninsu jiya ya hakan ya sa ya buɗe idanunsa da sauri tare da mayarwa ya rufe. A hankali ya kai hannunsa kan lips ɗin shi, ya shagala sosai kan lamarin 'yar yarinyar, wanda yakan yi mamakin duk 'yan mata da ke binsa suna son shi, amma shi kuma zuciyar shi na kan wannan 'yar yarinyar. Hakanan ya shagala cikin duniyar tunani sosai wanda Bature kan kira deep thought. A hankali ta turo ƙofar ta shigo, sam bai ji footstep ɗinta ba sakamakon lallaɓawa ta zuwa ciki. Tsayawa ta daga gefe tana kallon yadda yake murmushi, wani daɗi ne ya rufe ta a tunaninta. Nib ganinta da ya yi ne ya ruɗe yana son ta, bai san lokacin da ya haɗa hannayensa ya rungume ba. Ba tare da ya ankara ba ya ji an manna mai kiss a kan lips ɗin shi, cike da tsoro ya ɗaura jajayen idanunsa a kan na Faɗi wacce ke murmushi. Nib da ransa ya gama ɓaci gaba ɗaya, bai san lokacin da ya tashi ya wanke Fadila da mari ba. Kan nan jin saukar marin, ko ba a ce ma ba, ka san yayi bala'in zafi sosai. Wai gowa ce tana kallon shi riƙe da kuncinta, sai hawaye da already ya gama wanke mata fuska tsabar azaba. "Did you just slap me?" ta faɗa cikin muryar kuka irin na shagwababbun yarda tana kallon shi. "Yes, I will slap you again," ya faɗa da ƙarfi yana huci. Tun kuɗe ta yayi hanyar fita, banza shashasha kawai. Bai jira cewarta ba ya fita. Tsugunawa ta yi agun tana kuka, ta jima agun. "Nib, you will pay for this. Wannan alkawari ne, ko kana so ko baka so. Ko ka shirya ko baka shirya ba, I will make sure you regret this day wallahi." Ko da muka dawo school yau na tarar momi bata nan, ban san sai Goggo Shatu na tara da Asiya nan muke jin labarin zuwan Fadila, muke ta shan dariyar halinta na iya yi da raina mutane. Bayan mun nutsu kowa na ɗakin su ne na tashi na tafi ɗakin da Gwaggo Shatu take, na tarar tana kishingiɗe tana kallo ita kaɗai. Sallama na yi na shiga inda take ta murnar ganina. Naila ta kira sunana, shiru ne ina jiran baya na amsa. "Ba abin da yake damun ki ko?" Daga kai na yi don tabbas ban da damuwa sai ta mafarki na. Murmushi ta tana kallo na, sai ta yayyanki Munif ko? Kallanta ne kamar jira na fara magana. Wallahi kuwa ya takura min, ya tsane ni, ba shi da kirki sam, kaf ‘yan uwa ni kaɗai ya tsana. Ci gaba ne da surutu na tana kallo na tana girgiza kanta. "Naila, har yanzu akwai ƙuruciya a tattare da ke. Yayanki Munib yana son ki matuƙar so, amma a yanzu ba za ki gane ba sai nan gaba. Ina so ki sani a rayuwa ba lallai wanda yake ma dariya yake jan ka a jiki ya zama nashi ne mutumin da yake son ka ba. Wani lokacin wanda muke ƙi ko muke gudu ko maƙiyinmu shine masoyinmu na gaskiya." Tab, lallai gwaggwama bayan yaya Nib take ya zata ce wai yana so na a hakan, tabɗi jab. Zancen da na faɗa a raina kenan. Muna cikin hira muka jiyo sallamar ya Nabil a tsakar gida. Ban san me yasa na kasa fita mai oyoyo wannan karan da na nuna murnar zuwan shi sam. Dama ko na haɗa kaina, Naila ki faɗa ma Karima na tafi, amma zan biyo ta nan kafin na tafi. Sam ban so Goggo ta tafi, na fi son a ce ni ma na bi ta, amma ba halin yin hakan sam saboda school ɗinmu ya fi kusa ta nan. Shigowa ya cike da murna yana barkwanci da ya saba, sam kasa kallon shi ne. An ɗan taɓa hira har da yaya Nafi kafin mu kai musu rakiya gun mota. Bayan sun fita su yaya Nafi ciki suka koma, ni kuma bush bar da ke can nesa da mai gadi na je na zauna. Ba su kai ko ina ba ya Nabil ya shigo.
Da gudu-gudu, sauri-sauri ya iso guna yana murmushi, "Ki cire ni a blacklist and unblock me, na yi ta trying ba samun ki nake ba, I will call you ko kina gani." Shigowar Yaya Nib ne ya katse shi. "Bye," ya faɗa ya nufi ƙofa. Abun mamaki ko magana ba su yi ba, suna kallon juna. Yaya Nabil ya fita, Yaya Nib kallo na ya wuce ciki. Ko Yaya Nib ya rufe shi? "I didn't know," na faɗa a fili ina dubawa saboda shi kaɗai ya riƙe wayata jiya. Tun yamma har dare ci gaba na da zamana a gun. Sai Magrib su Momi suka shigo gidan. Gaba ɗaya na ji ban jin daɗin dan inda yaran 'yan uwan Momi suka zo sam ba sa bari na sakewa sam a gidan saboda takura da ƙyar da suke min, especially Fadila mai sunan Teddy nake kiranta saboda ita a dole sai ta sa sunan 'yan gayu, kuma Faɗi abin dariya yake ban haka ya ƙara sa ma na rashin shiri sosai da tsanar juna da ita. Isha ce da Sarauniya a tsakar gidan Sunaila wanda ba mai ganin su, already an yi isha'i. Sunaila sun gama dinner kenan. "Na zata sai tsakar dare za mu zo," Isha ta faɗa lokacin da suke zagaye gidan ba tare da Sarauniya ta ce mata komai ba. "Ina feeling ɗin something very powerful a gidan nan," Sarauniya ta faɗa tana kallon Isha. "Ni ma ina jin hakan duk lokacin da na shigo gidan Sunaila, a duk yanayin da na shigo. Mu je daga ciki." Kutsa kai suka yi zuwa ciki, direct a falo suka tadda su Naila suna kallo da Faɗi yayin da kansu ke kan wayoyinsu. Momi ce ta fito daga kicin. Suka yi ido huɗu da Sarauniya, ta so ta yi kamar bata ganta ba, amma rawan da jikinta yake yasa ta saki abin da ke hannunta zuwa ƙasa. Cike da mamaki Sarauniya ke kallonta, ita ma tana kallonta da tsoro. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da tashar Hasken Alkhairi TV a cikin shirin namu wanda muke kawo muku littafin Naila 'Yar Baiwa, wallafar Mimskun wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Ƙarshen tuka-tiki tuk, Sarauniya tana ganin Mom fusgo Isha Sarauniya ta suka ɓace suka bar Momi gun sun Nafi da Naila ne suka yi kanta ko lafiya ba ta iya amsa su ba, ta yi ɗakinta da sauri. Tabɗijan. Ni ma kaina autar soyayya na ce ko menene dalili? Shin anya Momi ita ma ba mayyar bace koko tana tsafi? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance fa. Matsafan sun samu damar shiga gidan su Naila, sannan kuma uwa uba gashi sun yi kicibis da Momi kuma wadda ita ce kaɗai ta gansu, sauran 'yan gidan ba su gansu ba. Ko menene dalili? A cikin episode na gaba za ku ji. Ku yi mana subscribing don kasancewa tare da mu.